Muna bayani, kuma kai ka zo ka wa mutane bayani. To kai ya za a karɓi bayanin ka tunda kai ma naka bayanin zato ne? To shine kai ya za a karɓi naka bayanin nan duk da kake yi? Kawai kamata in Allah rama ya karanta baki a tashi, tunda shine na Allah. Wannan bayanin da kake, wa ya saka? Fassarar wa ce ma, wa ce maka a fassara? Fassarar da kake, wa ya saka? In za a bi ta maganar ka, ai bayanin ka kake yi da kace Allah ya ce haka yake nufi, wa ya gaya maka haka yake nufi? Kalmomin ma da kai amfani da su na Hausa kace haka ake nufi, wa ya gaya maka su ne Hausan su suka yi daidai da na Larabcin?
Domin mutane kowa ya koyi larabci kawai.
Ka gani? In ka ko larabcin, shi ma larabcin ruwaya ne, shi ma ruwaya ne. Sai ka bi ta kan malamai dole dai, waɗanda ka kira ƙattin nan dai, ta kansu zaka bi ka koyi larabcin. Su suka ce wannan fa'ili ne, wannan maf'ulun bihi ne, wannan masdar ne, wannan kaza ne. In ka kira wani abu fa'ili, ba gaya ma ina kira gani alqur'ani wannan shine fa'ili, wannan shine maf'ulun bihi, wannan shine na'ib fa'il. Su ma in ka duba da tafallugan gabaki ɗayan su, in ka koma zaka ga ka koma wajen Ibn Manzur al-Afriki ko Zubaidi ko wane ne ko waye, duk dai malamai ne masu siha, Jauhari, duk dai waɗannan da ka kira katin hadisi, to irin su ne da suka rawaito ruwayan Qur'anin, su suka rawaito kuma lugar da larabcin. In dai haka ce sai in wani ya shiga tsakani ya maka ruwaya ba za ka karɓi wannan abin ba, to ba abin da za ka karɓa a duniya. Har babanka da ya auri babarka, ai baka nan aka ɗaura auren. Wasu ne suka gaya maka wannan ne babanka, wannan ne babarka. Shi ma zato ne, kuma ka yadda.
Allah ya mata
Kaga kuma iya da cewa babanka ba ta da rai, babanka ba ka a ci ba ne babanka, kuma ka yadda haka ba abu mutawatiri, haka na jingina sunansa a gaban naka. To wa gaya ma, ina ka gani?